Menene cryptocurrency? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku takaitaccen bayani ne akan cryptocurrency, wanda zamu gaya muku menene cryptocurrency, kuma don me aka samar da shi, kuma sannan ta yaya zaka amfana da cryptocurrency, duk a cikin wannan bidiyon. Don kuwa ka manta, idan wani ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Techtube, kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa ka dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Wannan yana daga cikin bidiyon da zamu fara kawo muku a wannan sabuwar shekara. Abu na farko da ya kamata a ce ka sani akan cryptocurrency: cryptocurrency wani kuɗi ne na yanar gizo wanda yake aiki a iya yanar gizo ne, wanda ake transaction ɗinsa a iya yanar gizo ne, kuma sannan kuɗi ne mai security wanda za ka iya yin transfer sa daga wannan zuwa wannan, ka karɓa daga wajen wani ko kuma wani ya karɓa daga wajenka. Kuma sannan wannan kuɗi ne wanda babu wani kamfani ko wata ƙasa ko wata gwamnati take saka masa ido. In dai kai transaction ɗinsa, to babu wani wanda yake saka maka ido a transaction ɗin da kai kana. Idan kai transaction, to iya na'urar ka ce kawai za ta iya karanta wannan transaction ɗin ba tare da wata gwamnati ko wani abin sun shiga maka wannan kuɗin naka. Kuma sannan ɗaya daga cikin ma'anar kuɗin shine nan kuɗi ne na kamar a ce kuɗi ne na kadara, wanda gwamnatin Najeriya a lokacin da ta buɗe ta ana sassa bankuna suna ba da dala a siyasa, a lokacin sun kaddamar da shi ne a digital asset, kamar a ce kadara ne wannan kuɗin na cryptocurrency, kamar a ce kadara ne. A haka ne suka basa, sun basa ne a matsayin digital asset. Kuma wannan kuɗin na cryptocurrency kuɗi ne da ake hada-hadarsa a duniya gaba ɗaya, wanda kowa inda kana so ka ƙirƙiri cryptocurrency, to za ka iya ƙirƙirarsa ba tare da wata matsala, ba tare da wata damuwa ba. Sai dai akwai hanyoyi da dama da za ka bi domin ka ƙirƙiri cryptocurrency. Ya danganta daga samun jari, daga samun dan sai ka ma zama developer kafin ka iya samar da shi. Dan akalla za ka samar da mining da menene, duk zaka samar da wannan picture picture ɗin da neman investor da dai sauransu. Kuma shi kuɗin cryptocurrency kuɗi ne da yake tashi kuma sannan yake iya sauka. Idan har ya kasance ka siye sa, ka anshi kuɗin, zai iya lullunka maka kuɗin da yake da shi, kuma sannan zai iya baka short na kuɗin da yake da shi, ya kai ma har ka rasa ma wani adadi na kuɗinka, ko kuma ka rasa ma mafi yawa daga cikin kuɗinka, ya zama kuɗinka saura kaɗan. Kuma sannan zai iya baka ribar da zai ta iya lullunkawa. Ka gani shi wannan, ka gani shi yana da bai da bambanci da kuɗin da muke riƙewa. Dan akalla yanzu idan kana da naira haka, ka riƙe ta a naira, idan ka ce za ka je ka canza ta a dala, ta yiwu a sanda ka riƙe ta aka canza ta dala, to kuɗin dala yana ƙasa. Amma dai idan ka je za ka canza, idan ya zamo yana sama, to kuɗin da za ka ba da a baka ka sai wannan dala, to dole sai ka ba da kuɗin da ya fi wanda ka anshe ta can baya. To kamar haka shi ma cryptocurrency yake. In dai har ka zuba kuɗi a ciki, to ya tashi da kai, to tabbas kuɗinka zai ƙaru, za ka samu alheri. Idan kuma ya kasance ka zuba kuɗinka ya faɗi da kai, ya yi ƙasa, to tabbas kai ma za ka anshi faɗuwa a kuɗinka. To wannan shine cryptocurrency, takaitaccen ma'ana ce akan cryptocurrency wanda muka muku a cikin wannan bidiyon. Kuma sannan ka sani abin da ya sa muka ƙirƙiro muku wannan muka fara za mu fara kawo muku bidiyo akan cryptocurrency shine shi cryptocurrency ba wai project ba ne ba mai wanda zai ƙare nan kusa ba. Ba project ba ne wanda zai ƙare nan kusa ba, project ne wanda zai sauya yanayin kuɗi na duniya gaba ɗaya. Wanda zai zamo cewa in da za ka yi wata hada-hada ta kuɗi, da kamar a ce bankuna haka sun yi maka wani limit na kuɗin da za ka yi amfani da shi. Amma dai su kamar cryptocurrency aka baka da limit na wai wanda kuɗin da za ka yi amfani da shi. Dan ko guda nawa ne kai transfer ka tura, to babu wani wannan jami'i da zai tuntuɓe ka ya ji cewa menene ma'anar tura kuɗin nan, ko kuma me za a yi da kuɗin nan, ko kuma a kira ka a tambaye ka akan ma'anar tura kuɗin nan, ko kuma a riƙe maka kuɗin ka. Kana tura ko nawa ne, ko nawa ne da kai, in dai har ka tura, to zai je ba tare da wata damuwa ba. Kuma sannan babu wanda zai bibiyan maka transaction ya duba ya gani dan me aka yi wannan transaction ɗin.
Ka je ka download application ɗin Moniepoint domin sauƙaƙa kanka siyan data a farashi mai sauƙi. Siyan data ta kowane layi, kowane layi kake amfani da shi, shin mai POS ne kai ko kuma mai shago ne kai ko kuma kai mai kasuwancin data ne ko kuma kai kana iya kai kana zaune kana kasuwancin tura wa mutane data, to wannan application ɗin zai maka. Domin a wannan application ɗin zaka iya tura kuɗi kaɗan ka sayi data da shi ba tare da fargabar cewa za a cire maka wani adadi na kuɗinka ba. Domin a duk kuɗin da ka tura, abin da muke charges bai taka kara ya karya ba. Ka sani bayan data kuma zaka iya siyan cable TV subscription da exam pin duk da dai sauransu, duk zaka iya kira. Idan har kana yin kallo ne ko kuma kai mai gidan kallo ne, to kai tsaye ga wannan application ɗin zai taimaka maka wajen yin subscription ɗinka duk wata.
Kuma ka sani cryptocurrency babbar kasuwa ce ta zuba hannun jari. Babbar kasuwa ce ta zuba hannun jari wanda ake kira da stock market.
Domin su ma an zuba jari, an zuba hannun jari da dama a irin cryptocurrency. A wannan channel ɗin tamu ta Ibrahim Tech Tuber za mu kawo muku bidiyoyi akan wallet wallet na cryptocurrency kamar irin su Binance da dai sauransu, Trust Wallet ne da dai sauransu. Za mu kawo muku bidiyoyi akan su. Kar ka manta dan uwa, ne shine ƙarshen bidiyon namu part 1 akan cryptocurrency. Kar ka manta kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa kan dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon nan ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.